Gwamnatin tarayya ta baiwa ɗalibai sama da 3,000 tallafin kuɗin karatu naira 75,000 a Najeriya. Gwamnatin jihar Zamfara ta musanta zargin da ake mata na ciwo bashin naira biliyan 14 da miliyan 26. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanya dokar hana fita a kan iyakokin Katsina da Sokoto yayin da 'yan bindiga ke ƙara ƙaimi. Shaguna da kayayyaki da dama sun lalace sakamakon gobarar ta tashi a babbar kasuwar Owode da ke jihar Kwara. An rantsar da sabon shugaban ƙasar Senegal zaɓaɓɓe mai ƙarancin shekaru a Afirka. A fagen wasanni kuma za ku cewa shahararren ɗan wasan gaba na ƙungiyar Al Nassr da Portugal Cristiano Ronaldo ya zura ƙwallaye uku a cikin mintuna 45. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da haka, ga cikakkun labarun tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Gwamnatin tarayya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ce adadin ɗalibai 2,889 da ke karatu kwasa-kwasai da suka shafi ilimi a manyan makarantun Najeriya ne suka ci gajiyar tallafin naira 75,000. Ministan ilimi Farfesa Tahir Mamman ne ya bayyana hakan a ranar Talata yayin taron farko na ma'aikatar ilimi ta tarayya na watanni 3 a cikin shekarar 2022. Ma'aikatar ta gayyaci aikace-aikace daga ƙwararrun ɗalibai waɗanda ke karatun kwasa-kwasan ilimi a cikin shekarar 2022. Ma'aikatar ta gayyaci aikace-aikace daga ƙwararrun ɗalibai waɗanda ke karatun kwasa-kwasan ilimi a jami'o'i da kwalejojin ilimi. A yayin bikin tunawa da Ranar Malamai ta Duniya a shekarar 2021, gwamnatin tarayya ta ce ɗaliban da ke karatu digiri a fannin ilimi da jami'o'in gwamnati za su samu alawus na naira 75,000 a kowane zangon karatu, yayin da takwarorinsu da ke karatu da ke karɓar takardar shaidar ilimi a Najeriya za su samu naira 50,000 kowannensu. Da yake bayar da ƙididdiga a ranar Talata, Mamman ya bayyana cewa kawo yanzu ɗalibai 2,889 ne suka ci gajiyar shirin. Yayin da yake bayyana ƙididdiga daga sauran tsare-tsaren da ke ƙarƙashin hukumar ba da tallafin karatu ta tarayya, Mamman ya ce mutane 345 ne suka ci gajiyar tallafin karatu na yarjejeniyar ilimi ta bilateral, 51 daga tallafin Commonwealth, sai kuma 2,122 da suka ci gajiyar tallafin karatu na Najeriya da kuma masu cin gajiyar mutum 722 da 24 a ƙarƙashin shirin horar da malamai. Gwamnatin jihar Zamfara ta bayyana cewa ba ta ranci kuɗi naira biliyan 14 da miliyan 26 ba, sai dai wani ɓangare ne na kuɗaɗen da gwamnatin da ta shuɗe ta ciyo bashin naira biliyan 20. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun gwamna Suleiman Bala Idris ya fitar, ya bayyana cewa ba a ciyo bashin gida ko waje ba tun lokacin da gwamna Dauda Lawal yake kan mulki. Ya ce muna so mu fayyace rahoton ofishin kula da basuka na DMO cewa gwamnatin jihar Zamfara ta ciyo bashin naira biliyan 14 da miliyan 26. Gwamnatin jihar Zamfara ba ta taɓa neman lamuni ko tuntuɓar majalisar jiha ko ta ƙasa domin neman wannan buƙata ba. Ya ce gwamnatin jihar Zamfara ta shuɗe ta yi amfani da naira biliyan 20 amma ta kasa karɓar jimlar kuɗin. Gwamnatin da ta shuɗe ta karɓi naira biliyan 4 daga cikin rancen biliyan 20 da aka nema domin aikin filin jirgin sama na jihar, duk da cewa ba a yi amfani da kuɗaɗen ba. Suleiman ya ƙara da cewa bayan zuwan gwamna Dauda Lawal ofis, ya gano cewa sharuɗan biyan kuɗaɗen ya kasa kawo ƙarshen yarjejeniyar ba zai yiwu ba ba tare da jawo babbar asara ga jihar ba. Ma'aunin na naira biliyan 16 daga cikin naira biliyan 20 da gwamnatin da ta shuɗe ta karɓo shine naira biliyan 14 da miliyan 26 da ofishin kula da basuka na DMO ya gano. An rage darajar saboda hauhawar farashin kaya. Ma'aunin na lamuni, wanda har yanzu yana cikin asusun gwamnati, ba a yi amfani da shi ba, kuma za a keɓe shi domin aikin filin jirgin. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da umarnin hana zirga-zirga cikin gaggawa a kan iyakokin jihar Katsina da Sokoto daga ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe. Kwamishinan yaɗa labarai da al'adu Manir Haidara ne ya bayyana hakan ga manema labarai a Gusau a ranar Talata. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Hawa'u Kabir na da ƙarshen rahoton.
Kwamishinan ya ce wannan umarni na daga cikin hukuncin taron Majalisar Tsaro na jihar. Daga yau, Gwamnatin Jihar Zamfara ta bayar da umarnin hana zirga-zirga a kan iyakar 'Yankara jihar Zamfara da jihar Katsina da kuma iyakar Zamfara da jihar Sokoto daga ƙarfe 7 na yamma zuwa ƙarfe 6 na safe a kullum. An yi hakan ne domin magance matsalar sace-sacen matafiya da ake yi a kan babbar hanyar Sokoto zuwa Gusau zuwa Funtua. Wannan na daga cikin matakan da gwamnatin jihar ta ɗauka na ragewa tare da magance ayyukan garkuwa da mutane da 'yan bindiga ke yi, musamman a kan manyan tituna a jihar. A cewar kwamishinan, an umarci dukkan masu ababen hawa da matafiya da su bi umarnin gwamnati. An kuma umarci hukumomin tsaro da su sanya ido kan iyakokin biyu tare da tabbatar da cikakken aiki. Jihar Zamfara da yankin Arewa maso Yamma na fama da munanan hare-hare daga wasu 'yan bindiga na tsawon shekaru 3. Yawancin hare-haren 'yan bindiga suna faruwa a wuraren ibada, wuraren kasuwa, gonaki da kuma al'ummomin da ke cikin gidajensu. A ranar Talata ne 'yan bindiga suka kai farmaki a yankin Samaru da Bulunku da ke cikin birnin Gusau a jihar Zamfara, inda suka kashe manajan wani kantin sayar da kayayyaki, Ashiru Nagoma.
To, alhaƙiƙanin gaskiya, lokacin da sun ka shigo misalin 1:30 na dare, amma zuwa 2 saura duk sun kashe shi, kuma suka tafi da makwabci ne da shi mata ta. Bayan sun kashe shi kuma suka sa mata ta gaba suka tafi da ita. To, wannan al'amari mu ba mu san abin da za mu ce ba, kusan yana son hin ƙarhin mu, mu mutanen unguwa. Don mun gani abin da ake cewa ga unguwa, ku tashi tsaye, ku hana idon ku bacci, ko abin nan ne. To, kuma duk mun yi duk abin da muka yi. To, muna ganin cewa abin nan dole sai ya haɗo da gwamnati.
Amma kuma akwai zargin wani abu game da wannan harin?
Eh, to, mai muka zargi, tunda dai ba kayan wani mun ka taɓa ba, ba kuma iyakan mu alaƙa, mu mazauna unguwa ne, sabuwar unguwa ce, kuma gwamnati ta san da ita, ba don bata san da ita ba, zama bane muka yi na illegal wanda gwamnati za ta ce bata san da wurin nan ba, sannan muke ƙashin kanmu.
Kamar wasu lokuta akan samu masu ƙyan wuta, masu barayin da ke mutane informers, kamar nan an kamar babu zargin akwai su?
A ƙwarai ko, ƙwarai da gaske. Ai tabbas, illa dai in asiri ne in bai tono ba, babu yadda za a yi. Amma mu nan tare muke da informers, ƙwarai da gaske. Illa ba ka ce mutum ka dubi wani ka ce ai kai wani kai informers ne, bai yi ba, bisa ga baka take wani yaƙini ba. Amma dai muna nan muna ta roƙon Allah shi bayyana muna da su kowane lokaci ne. Idan Allah ya bayyana muna da su, shi kenan ta ƙare. Ita ma gwamnati za ta ji sauƙin aiki, mu ma za mu yi kwana da ido biyu, mu mazauna al'ummar unguwar, tunda aƙalla unguwar ga za mu kai mu 500.
Wannan shine karo na farko an sha zuwa ne?
Kai, ai malam, yana da dama. Wato akwai lokacin ma da bandits ɗin nan sun ka shigo, yadda ka san kamar sun shigo kasuwa, gida gida sun ka ɗora bi, ba ma gate suka fasa ba, gini suka fasa. Su fasa gini suke da ra'ayin su jawo. Akwai wani wanda sun ka jawo wani yaro ana ce mai Biliya. Gini sun ka fasa, sun ka shiga cikin gida ne, sun ka jawo shi, sun ka tafi da shi. Ba a daɗe ba kuma sun ka sake dawowa, kuma sun ka fasa wani gini, kuma sun ka jawo wani inyamuri ana ce mai Emeka, sun ka kashe shi cikin falo ɗinai, kuma sun ka tafi da ɗiyatai, sun ka yadda suka so. To, nawa ni kuma su 10 suke, kuma kowa na da bindiga. Suka zo suka taka katangar gidana, sun ka shiga, sun ka buɗe gambuna, sun ka ɗasko mai ɗaki na ta biyu mai bi uwar gida. Sun ka zo sun ka saka ta gaba. To, ni tunda Allah bai rubuta min wahala ba, kuma ina cikin gidan, sun kai ta nuna ni inda nake, ta ƙiya.
Ya abin da ya faru shekaran jiya, kamar ya me faru ne?
So abin da ya faru shekaran jiya, muna nan misalin ƙarfe 1:30 sai muka ji halbe-halbe na bindiga. 'Yan ta'adda sun shigo mana cikin anguwa, sun zo wa makwabcinmu wanda ake ce ma Ashiru na Goma. Da suka zo suka kwankwasa gida ne, ya buɗe, suka nemi su tafi da shi, ya nuna ba zai tafi ba. Suka halbe shi. Bayan sun halbe shi, yana kwance yana kalmar shahada, yana magana da mata ta, kuma wani ya zo da gora ya buga mishi ga kai. Kafin ya mutu suka tasa matar shi gaba suka tafi da ita. Sannan suka fashe gate na makwabci ne na kusa da shi, shi ma suka fito da shi, suka fito da mata ta. Shi ne ya neme su da don Allah su yi haƙuri, mata ta ba ta da lafiya, ba ta iya tafiya, suka ce za su tafi da shi. Shi Ba za su mai komai ba, za su tafi da shi. To abu ɗaya ne zuwa biyu muke dibo, kamar mutanen nan sun biyo Ashiru na Goma ko sun biyo wannan makwabcin shi a matsayin baƙo wanda yake mutumin wani ƙauye ne ya zo ya zauna nan wurin. To da suka zo ba su samu ainihin kwatancin inda informers ɗin ya yi musu kwatanci ba ƙila, shine suka fasa gidan Ashirun, cirjiyar da ya ta ba zai tafi ba, shine suka halbe shi. Sannan shi kuma wannan da suka ɓantala gate ɗin shi suka gane shi, shine suka hito da shi, ya suka hito da mata ta, ya neme su da su taimaka kada su je da matar shi, ba ta da lafiya. Shine suka ce mashi sun ban matar shi za su tafi da shi amma ba za su mashi komai ba.
Amma kamar bayan shi gidan marigayi Ashiru na Goma da wannan mutumin maƙoci ne, kuma bayan da suka shiga?
Akwai wani dattijo da suka saka gaba maƙwabcinsu na wurin, suka ce sai ya nuna musu inda gidan wanda yake da kuɗi yake. Aka yi aka yi, dattijon nan dai bai san inda wani wanda yake da hannu da shuni yake ba, don anguwanmu wanda yake da hannu da shuni bai iya zamanta, tun da nan zuwa sai ka tafi titi za ka samu ruwan sanyi, saboda muna da matsala ta rashin wuta, sannan ga matsalar ta rashin tsaro. Abubuwa sun sha faruwa da dama, mutane suna da labari, wasu suna zaune. In abun ya faru, waɗanda suka yi ƙarfin abun suna tattara iyalinsu su bar nan saboda jin tsoro. Wasu kuma waɗanda ba su da wadda za su yi, za su zauna su ci gaba da addu'a har Allah shi kawo mana.
Ƙarshen rahoton kenan. Hauwa'u Kabiru, labaran al'umma.
Shaguna da kayayyaki da dama ne suka lalace sakamakon gobara da ta tashi a babbar kasuwar Owode da ke garin Offa a jihar Kwara. Gobara ta tashi ne da misalin ƙarfe 4 na safiyar ranar Talata a kewayen unguwar Sunaiba da ke kasuwar tare da cinye shaguna da dama. Shaidun gani da ido da wani faifan bidiyo sun nuna wannan lamarin mai ban tausayi, inda aka ji wata mata mai cike da rudani cikin harshen Yarbanci tana cewa, "Wannan gobara ta yi yawa, wannan ba sakamakon wutar lantarki ba ne kwata-kwata, ƙila sun yi girki ne a wajen." Haka kuma an ga wasu mata 'yan kasuwa na kururuwa neman ceto yayin da hanyoyin rayuwarsu ke ci gaba da ƙonewa. Wata majiya daga garin a safiyar Talata ta ce jami'an hukumar kashe gobara na tarayya da kuma da hukumar kashe gobara ta jihar Kwara ne suka kashe gobarar. Majiyar ta ƙara da cewa gobarar ta lashe sama da shaguna biyar. A cikin watan Disamban da ya gabata, akalla shaguna 14 ne aka rawaito sun ƙone a wata gobara da ta tashi a yankin Tanke da ke Ilorin a ƙaramar hukumar mulkin Ilorin ta Kudu a jihar Kwara. Hukumomi na ci gaba da tantance lamarin. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje kuma, za ku cewa an rantsar da Bassirou Diomaye Faye a matsayin shugaban ƙasa mafi ƙarancin shekaru a Senegal da Afirka bayan ya samu nasarar zagaye na farko. Shugaban mai shekaru 44 da haihuwa ya yi rantsuwar kama aiki a ranar Talata a wata cibiyar baje koli da ke sabon garin Diamniadio kusa da Dakar, babban birnin ƙasar. Ɗalibi mai neman sanin makamar aiki Lawali Ya'u na da ƙarshen rahoton.
An gudanar da bikin ne a gaban wasu shugabannin Afirka da suka haɗa da Bola Ahmed Tinubu na Najeriya. Tsohon shugaban ƙasa Macky Sall zai miƙa mulki a hukumance a fadar shugaban ƙasa da ke Dakar. Faye na ɗaya daga cikin gungun 'yan adawar siyasa da aka sako daga gidan yari kwanaki 10 kafin zaɓen shugaban ƙasa na ranar 24 ga watan Maris a ƙarƙashin afuwar da Sall ya sanar wanda ya yi ƙoƙarin jinkirta zaɓen. Shugaban masu adawa da gwamnati ya sha alwashin maido da ikon ƙasa, muhimman kadarori kamar su ɓangaren mai, iskar gas da kamun kifi, da kuma ƙara saka hannun jari a harkar noma da nufin kaiwa ga wadatar abinci. Ya kuma tabbatarwa masu zuba jari cewa Senegal za ta ci gaba da kasancewa ƙasa amintacciya, ƙasa kuma aminiya ga duk wani abokin tarayya da ke hulɗa da mu cikin kyakkyawar haɗin gwiwa da mutunta juna. Ɓangaren ƙasa da ƙasa, Faye na neman dawo da ƙasashen Burkina Faso da Mali da Nijar da ke ƙarƙashin mulkin soja cikin ƙungiyar ECOWAS. Faye, wanda ake wa laƙabi da "Mai Nasara", ya lashe zaɓen ranar 24 ga watan Maris da kashi 54.3 na ƙuri'un. Ƙarshen rahoton kenan, Lawali Ya'u, labaran al'umma.
Shahararren ɗan wasan gaba na ƙungiyar Al Nassr da Portugal Cristiano Ronaldo a cikin mintuna 45 ya zura ƙwallaye uku da kuma bayar da taimako wajen saka wasu ƙwallayen. Yanzu dai Ronaldo ya zura ƙwallaye 29 da kuma bayar da taimako 11 wajen saka ƙwallaye a cikin wasanni 24 da ya buga wa ƙungiyar a bana.
'Yan wasan baya na Manchester United Lindelof da Lisandro Martinez sun sami sabbin raunuka. United na fama da matsaloli 53 na rauni ko rashin lafiya wanda ya sa 'yan wasan Man United ba su buga wasa ba a wannan kakar. Lisandro Martinez da Victor Lindelof za su yi jinyar aƙalla watanni 3. Shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Tottenham Daniel Levy ya tabbatar da cewa ƙungiyar na tattaunawa kan sabbin masu saka hannun jari don yin amfani da damarsu na dogon lokaci. Ƙungiyar tana buƙatar haɓaka mai girma a tushen daidaitonta. Hukumar da masu bata shawara yanzu suna tattaunawa da masu son zuba jari. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu yi salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin tarayya ta baiwa ɗalibai sama da 3,000 tallafin karatu kuɗin karatu naira 75,000 a Najeriya. Gwamnatin jihar Zamfara ta musanta zargin da ake mata na ciwo bashin naira biliyan 14 da miliyan 26. Gwamnatin jihar Zamfara ta sanya dokar hana fita a kan iyakokin Katsina da Sokoto yayin da 'yan bindiga ke ƙara ƙaimi. Haka ma kun cewa shaguna da kayayyaki da dama sun lalace sakamakon gobara ta tashi a babbar kasuwar Owode da ke jihar Kwara. Da ƙarshe kuma kun cewa an rantsar da sabon shugaban ƙasar Senegal zaɓaɓɓe mafi ƙarancin shekaru a Afirka. Amma da waɗanda suka hidimar labarun, sai ni fasara ni karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.